عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى.
Inna alhamdulillah, dukkan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salati da ɗaukaka da daraja su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama da iyalan gidansa da sahabbansa masu daraja da waɗanda suka biyo tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. In ba a manta ba, a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi mun tsaya inda muka fara gangarowa zuwa ga tarihin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kuma asalin kafuwar garin da aka haife shi a ciki, shine birnin Makka, da kuma alaƙar gurin da Annabi Ibrahim wanda muka ce ya aje iyalansa kuma su ne dalilin kafuwar wannan gari. To mun yi bayani cewa irin yanayi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu Larabawa a ciki, akwai abubuwa da dama da ake wanda ake kiransu zamanin jahiliya. Waɗannan abubuwa sun shahara ta ɓangarori da dama. Babban abin da ya fi shahara a zamanin jahiliya shine bautar gunki da shirka da yi wa Allah ƙarya da kuma yin ayyuka waɗanda suke munana kamar ƙaryata tashin alkiyama da makamantansu. Akwai manya-manyan gumaka da ake bautawa a wannan lokaci irin su Hubal da Uzza da Lata da Manata. Kuma wato wanda ya fara kawo bautar gunki ƙasashen Larabawa ana kiransa Amru bin Luhai. Shi Amru bin Luhai ɗan ƙabilar Khuza'i ne, shine shugaban ƙabilar Khuza'iyya. Shi ne wanda ya fara zuwa ƙasar Sham ya ga ana bautar gunki, ya ɗauko gunkin ya kawo shi ƙasashen Larabawa. Kuma shi ne wanda ya fara kawo musu bid'o'in da suka shafi binnan Allah ta'ala ke cewa ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Ha Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ba mu labari cewa ya gan shi a cikin wutar jahannama yana jan kayan cikinsa, saboda shi ya fara ɓata addinin Annabi Ibrahim. To bata gunki shine babban abin da ya fi wato shahara a wannan zamani. Har ana ba da kisoshi masu yawa da ke nuna rashin kan gado na bautar gumaka a wannan lokaci. Akwai wani mutum da yake taiwa gunkinsa hidima, yake tai masa wahala iri-iri. Ran nan kawai yana zuwa sai ya tarar da wani dabba ya hau kan gunkin yana yin bawali akan gunkin. Sai ke cewa a rabbun yabulu tha'labanu bi ra'sihi laqad khaba man balat alaihi tha'alibu. Yace yanzu Allah da kansa a zo ana yin bawali a kansa, tabbas wanda dukkan wato dila ya hau kansa yana yin bawali ko kyarkeci, hakika wannan ya taɓi. Daga nan ya ga cewa bautar gunki ba wani abin alheri ba ne. Sannan akwai kuma wanda aka ba da kissarsa Ibn Kathir ya baya a cikin tafsirinsa a cikin Suratul Araf cewa akwai Amr bin Jamuh, yana da ɗa sunansa Ma'az, abokin Mu'az bin Jabal ne, shine shugaban kabilarsu. To shi Mu'az bin Jabal da Mu'az bin Amr bin Jamuh sun kasance matasa ne wanda suka shiga addinin Musulunci tun kafin shi Amr bin Jamuh, baban Mu'az bin Amr bin Jamuh, ya shiga addinin Musulunci. Sai suka ɗau wata ɗabi'a suna bi unguwa unguwa, gida gida da daddare, suna kakkarya gumaka, suna sassarawa itacen, suna kaiwa mata suna yin girki da shi. To shi Amr bin Jamuh bai sani ba ashe matarsa ta musulunta, ‘'ya'yansa masu musulunta. Sai suka zama suna ainihin wato zuwa da daddare ko da yamma, sai su ɗauko wannan gunki nasa, sai su zo su ɓata shi da ƙazanta, sai su je su ajiye shi. Idan Amr bin Jamuh ya zo tarar da wannan gunki nasa bayan ya masa wanka, ya shafa masa turare, sai ya zo ya tara kuma gashi an zo an shafa masa ƙazanta. Ya yi faɗa ya ɗauko gunkin ya wanke, ya shafa masa turare, ya je ya ɗauko takobi ya zo ya ce wa gunkin, to kaga ni zan tafi kasuwa. Kuma gashi yara su ne maka wulaƙanci, ni ko ban gansu ba balle in taimaka ma. Don haka ga takobi na aje ma kusa da kai, idan wani ya zo zai maka wulaƙanci ka ɗau matakin da za ka tsare kanka da kanka, amma ni na yi tafiya ta. Bayan ya yi tafiya sai suka ɗauko gunkin nasa suka haɗa shi da wani mushen kare, suka je suka saka shi a cikin wani juji ko gefen wata rijiya. Yana zuwa sai ya zo ya tarar da shi tare da wato ainihin wannan kare. Sai yake cewa tallahi law kunta ilahan mustadan lam taku wal kalbu jami'an fi qaran. Yace wallahi da ka kasance Allah ne abun bauta, da baka kasance an haɗa ka tare da kare an jefa ka a juji ba. Saboda haka daga nan ya je ya shiga addinin Musulunci, ya musulunta. Haka akwai wanda yake ba da kissarsa cewa wata rana zai yi tafiya, to sun saba saboda tsabar bautan gunki suna da gunki 360 a cikin Ka'aba, banda manya-manyan gumaka da aka kafa a unguwanni da garuruwa, banda kuma na cikin gida, banda kuma na cikin ɗakuna, banda kowa wanda yake da shi a jihunsa. To in za su yi tafiya su bar Maka, sai su ɗebi ƙasar Maka su kwaɓa ta, sai su tafi su je su bauta mata a matsayin suna bauta wani gunki da ke da alaƙa da Makka. In ba su samu wannan ba, sai su ɗauki dutse sai su mai da shi abin bauta. To shi ya ce da zai yi tafiya sai ya samu dabino, idaka dabinon, sai ya ɗan gunki na dabino. Da tafiya ta tafiya, hantsi ya dubi ludayi, ya rasa abin da zai karya kumallo da shi, sai ya ɗauko gunkin ya yi masa sujjada, ya ce, to da Allah amma ka yi haƙuri, zan cinye ma ƙafa, in mun je gida na yi maka wata. Ya ɗauko wannan gunki nasa na dabino, yana gutsira, yana gutsira, yana gutsira a hankali har ya cinye wannan gunki. Shi a lokacin da ya cinye wannan gunki ba wai yana yi da wasa ne ko abin dariya ba, a'a, sai bayan ya musulunta yake dariya, yake ga sakarcin da ya yi a wannan lokaci. Ko a wannan zamanin namu mun ga abin da ƙasar Japan da ƙasashen duniya suka yi lokacin da gwamnatin Taliban suka ce a rushe wani batun butumi da aka zana a jikin dutse na Buda. Ƙasashen duniya ya tashi kamar za a kashe mutum. Aka ce musu ainihin za a ba su dukiya mai yawa su kyala wannan gunki. To kun ga ko a yanzu ƙasashen da suke da ƙarfin technology a duniya ko suke da yawan jama'a ba su daina bautar gunki ba. Ƙasar Japan kaso kusan 85 gunki suke bautawa. Haka ƙasar India, wanda ko a shekara kusan 5 da suka wuce an taɓa samun shanu sun kamu da ciwon abin da suke kira foot and mouth. Sai gashi ainihin an ce za a kashe waɗannan shanu, ƙasan India suka yi ta zanga-zanga kan cewa an kashe saniya kamar an kashe musu wani abu ne mai tsarki kuma abin bauta. Za ga mutum ya wa saniya wanka, ya shafa mata mai, bakin leɓanta an sa mata jambaki, ta yi kashi a share, kuma sannan a zo a sunkuya a yi mata sujjada a gaishe ta cewa za a tafi kasuwa ko za a tafi sana'a ko za a tafi asibiti, ta kuma taimaka a ci nasara a cikin rayuwa. To wannan shine babban sakarcin da ya fi tasiri a wannan zamani, shine bautar gumaka. Abu na biyu shine kashe ‘ya'ya da rai. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Alƙur'ani yadda suke kashe ‘ya'yansu mata, musamman mata. Suna kashe matan nan ne saboda ko dai tsoron abin kunya, ko kuma saboda tsoron talauci, ko kuma saboda saukar talauci ɗin, ko kuma ana ga in ba su kashe ‘ya'yansu ba, wato ainihin ‘ya'yan za su zo su zame musu nauyi, ko kuma saboda bakance, mutum ya yi bakance ga cewa in Allah ya bashi adadin ‘ya'ya kaza zai kashe kaza daga ciki. Allah ta'ala ya gaya mana wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Idan aka yi wa ɗayansu bishara cewa matarka tana da ciki ko ta haihu, to sai ya saurara ya ji da me aka yi masa bishara. Idan an masa bishara cewa mace ta haifa, to sai ya guntse fuska, ya ɓata rai, ya ta baƙin ciki an haifa masa ‘ya mace. To sai ya ɗauki mataki guda biyu, ko ya je ya ɗauke ta ije i binne ta da ranta, ko kuma ya riƙe ta a wulaƙanci. To da haka mata suka rasa abubuwa guda shida a zamanin jahiliya. Na farko, an hana su ‘yancin rayuwa, ba a raya su, sai da Allah ya saukar da aya ya hana a daina kashe ko ya hana a dinga kashe ‘ya'ya mata da ransu. Wanda akwai wani bayan ya musulunta yake cewa ya kashe ‘ya'ya mata guda 12. Duk sanda aka ce matarsa ko matansa ɗaya daga ciki tana yin wato ainihin naƙuda, sai ya ɗauko fatanya ko ya ɗauko ainihin wato abin haƙa da tebur ya riƙe a hannunsa yana jira a sauka. Ana sauka da ya ji cewa ainihin abin da aka haifa wato mace ne, sai kawai a bashi jaririyar, sai ya daji da ita tana kuka, ya yi rami, ya saka ta a ciki. Akwai wani shi ma bayan ya musulunta yake cewa shi ‘yarsa ma sai da ta yi wayo, ta kai kamar shekara 9 zuwa 10 ko 11, ya ɗauke ta suka tafi daji. Idan ya yi haƙa, ya yi haƙa, ya yi gumi, ‘yar ce take zuwa tana share masa gumin, amma yana gamawa ya ɗauke ta ya danna ta a cikin ƙasa tana ihu tana baba baba, ya mai da ƙasa ya binne ta. Allah ya ce sa'a ma ya hukumun, tir da wannan hukunci da suke yi akan ‘ya'yansu mata na kashe su.
مسلما أهوى ولا يهواني. قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Sannan abu na biyu, wato hana su gado. Da can kwata-kwata mace ba a bata gado, sai da Allah ta'ala ya zo ya rushe wannan, ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Allah ya muku wasiya a cikin ‘ya'yanku, kuma za a ba wa mace wani kaso, kaso ɗaya, wato rabin abin da za a ba namiji.
Dalilin da yasa aka ce a ba wa mace rabin abin da za a ba namiji, ba a kowane hali hakan yake faruwa ba. Akwai inda mace take cin 1/2, akwai inda take cin 2/3, akwai inda take cin 1/3, akwai inda take cin 1/4, akwai inda take cin 1/6, akwai inda take cin 1/8. Ma'ana nau'in gado ga baki ɗaya hawa shida ne: 1/8, 1/6, 1/4, 1/3, 2/3 da 1/2. To a 1/2 ma mutum biyar suke cinsa, huɗu daga ciki mata ne, 2/3 masu cinsa huɗu ne, dukkansu kuma mata ne. So da haka mata suna cin gado hawa-hawa iri-iri. Kuma dalilin da ya sa ba a ce a ba su dukiya da yawa ba, saboda a ƙa'ida ta musulunci mace in tana yarinya, babanta ne zai ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, ya ilmantar da ita, duk rayuwarta gaba ɗaya babanta ne zai ɗauka. In ta yi aure kuma mijinta ne zai ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, ya ilmantar da ita, ya biya mata kuɗin makaranta, ya ainihin biya mata kuɗin asibiti in ba ta da lafiya, ma'ana rayuwarta gaba ɗaya tana hannun mijinta. In kuma ta tsufa, nauyin ya dawo kan ‘ya'yanta. Su da haka a matakai guda ukun nan babu inda musulunci ya bar mace ta wahalar da kanta, domin ya ɗora nauyin akan wanda zai kula da ita. Sannan abu na uku da ake wa mata shine gadar da su, an mai da su kayan gado. Har sai da Allah ta'ala ya hana wannan a cikin suratul Nisa, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karhan. Ya hana cin gadon mata. Da in mutum ya mutu sai a ce ya bar shanu kaza da mata kaza da kaji kaza da awaki kaza. Ma'ana su ma matan an mai da su kayan gado. Allah ta'ala ya rushe wannan. Sannan abu na wato huɗu da ake wa mata a wannan zamani na jahiliya wanda musulunci ya zo ya hana shine wato hana su sadaki. In an ba da sadaki sai uba ya ƙwace sa a jihunsa, nasa ne. Sai da Allah ta'ala ya saukar da aya cikin suratul Nisa ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihila, ku ba wa mata sadakin su. Haka duk sanda za a auri ‘yar mutum, in aka kawo sadaki aka bashi, shi kuma ya je ibata. In ya ci, ya ci wuta balbal, dan ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin ‘yarsa ne. Wannan shine abin da musulunci ya tabbatar. Sannan abu na biyar da ake wa mata a zamanin jahiliya shine auren dole. Ana aurar da mace ba tare da an shawarce ta ba, ko kuma ta zaɓi mijin da take so da kanta ba. Musulunci ya zo ya hana, ya ce aure a yi shi da soyayya, ka auri wacce take son ka, wacce kake son ta, kuma wacce ta gamsu da kai ka gamsu da ita. Ya ce albikir tusta'azan wa iznuha sumatuha wa thayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha, a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Kuma Ibnu Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da Hafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin Bulugul Maram da sauran hadisai sun kawo cewa sau biyu ana kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙara auren da aka yi shi akan tilas, kuma ya ɗau matakin warware wannan aure da rashin yadda da shi. Sannan abu na shida shine hana mata ‘yancin walwala na rayuwa da kuma ‘yancin rayuwa na addini. Sai da musulunci ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara buɗewa mata makaranta ta ilmantarwa, kamar yadda mata suka yi ƙungiya suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce mu muna gida muna aikace-aikace, maza sun tafi da ilimi, ka ware mana ranar da za mu yi karatu. A cikin Sahihul Bukhari Kitabul Ilm, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware wa mata rana da kansa yake karantar da su ilimi don su ma su zama mutane. Kuma za mu ga a cikin addinin musulunci an tarayyantar da mata a kaso 85 na ayyukan addinin musulunci, da su ake sallah ta farilla da ta nafila. Mata suna zuwa sallah sau biyar masallaci, ana yin sallar juma'a da su, ana sallar roƙon ruwa da su, ana yin ta kisfewan wata da su, ana yin wato dukkan ayyuka na addinin musulunci. Har ma a sallar idi manzon Allah ya tura cewa a fito da mata su zo su yi sallar idi. Sannan suna fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu na aikin jinya, wasu na dafa abinci, wasu an ji ma wasu rauni suna kula da su. Kamar yadda wata mata ana kiranta Rubayyi bintu Mu'awwiz tace shekara sau 7 ina fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna bawa mujahidai ruwa, muna musu girki, ko muna kula da aikin jinyar su. Da wannan ne ma malamai suke cewa idan wato aka rasa wani ko aka samu wata ƙwararriyar likita mace, idan namiji bai da lafiya wannan ƙwararriyar likitan za ta iya kula da shi, saboda waccan mata da tace tana kula da sahabbai in ba su da lafiya. Haka na ranar sallan Idi ya tura Ummu Atiya, kamar yadda cikin Sahihul Bukhari, cewa ta je ta gayyato mata su fito sallar Idi. Haka nan itikafi, na Aisha a cikin Muwatta Malikin ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna shiga itikafi tare da shi, kuma in yana itikafi wasu daga cikin matansa suna kai masa ziyara, ya tattauna da su a cikin masallaci, in za su tafi gida ya yi musu rakiya, kamar yadda ya faru ga ɗaya daga cikin matansa, har wasu sahabbai suka gan shi da daddare yana wa wannan mata rakiya, suka koma da baya, ya ce musu ku taho ku gani matata ce wance.
Suka ce, haba ya Rasulullah, ya ce to ai ina je muku tsoron shaiɗan ne saboda yana shiga wa ɗan adam mashigar jini. To wannan ɓangaren wannan kenan. Haka ɓangaren haji da mata da maza ake, azumi tare ake, mata suna ba da zakka ana ba su zakka. Kamar yadda mata Abdullahi dan Mas'ud Zainab ta kasance tana yin zakka, har ma mijinta shi ma wato ta nemi ta bashi zakka kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا.
To banda ko ɓangaren sana'o'i da sauran harkoki na rayuwa, kamar wato akwai wata mata da ake kiranta Ummu Sharik, mace ce mai dukiya, hadisin ta ya zo cikin Sahihul Bukhari, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Fatimatu binti je gidanta ta yi idda. Bayan kuma ta tafi ya ce ki dawo, mace ce da sahabbai suke cika a gidanta suna ainihin cin abinci, ki tafi gidan Abdullahi bin Ummu Maktum ki je ki idda. Kamar Ummu Mubashir wacce Imam Muslim ya ka hadisin ta, ma'aikaciyar gona ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa cikin gonarta ya tsinki kayan itace, har yana cewa wacce ta shuka wannan duk abin da ya samu na alkhairi ita ma za ta samu wannan ladan. Kamar Ummu Yaqub, wata mata ce ita ma wacce ta shahara da karatun Alkur'ani, har sun tattauna wata mas'ala doguwa ita da Abdullahi dan Mas'ud kamar yadda zuwa cikin Sahihul Bukhari. Kamar Ummu Waraka wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya naɗa ta limamiya ta dinga wa mutanen gidanta ainihin wato limanci. Kamar Ummu Salama da Ummu Sulaimin da Asma'u wacce take raka mijinta ko suke aikin gona tare, wanda wannan duk yana na a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. To wannan ya nuna irin canjin da musulunci ya zo da shi ta ɓangaren kawar da bautan gumaka da kuma wato ‘yantar da mata daga ƙangin bauta da siyarwa da rashin gado da auren dole da kuma takura musu a cikin rayuwa. Sannan abu na gaba shine shan kayan maye. Musulunci ya ɗauki matakin rushe da kawar da duk wani abu mai maye wanda ake a zamanin jahiliya. Ya ɗauki matakai guda huɗu wajen kawar da giya. Matakin farko a cikin suratul Nahl ya ce tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga saukan wannan aya sahabbai suka fahimci cewa giya ba ta da wani alheri, domin gashi Allah ta'ala ya ce tattakhizuna minhu sakaran. Sakaru ɗin nan sai aka yi shi na kira kuma sannan ba a yi masa sifa ba. Sai aka yi atsafi aka ce wa rizqan hasana, shi arziki aka ce mai kyau ne, amma shi maye ba a yi masa sifa an ce mai kyau ba ne. Daga nawa suka fahimci kayan maye ba shi da wani amfani. Sai guri na biyu a cikin suratul Baqara, Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anil khamri wal maithiri qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Daga nan bayan an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin giya da caca, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa wahayi ya ce ka ce akwai sabo a cikin su kuma wato cutarwarsu ya fi amfanin su to a cikin al'umma. Saboda haka daga nan wasu suka yi watsi da giya. Sai aya ta uku akan maganan giya wacce ta sauka a cikin wato suratul Nisa, inda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku masu imani, kada ku kusanci sallah alhalin kuna cikin maye. To daga nawa suka ga cewa ta tunda giyan nan ba ta da alheri, gashi ana nisanta mutane ita a lokacin ibada, sai suka batta. Sai kuma matakin ƙarshe a cikin suratul Ma'ida da Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Daga nan wato magana giya ta ƙare, sun ga sahabbai Allah ta'ala siffanta giya da siffofi marasa kyau, ya faɗi maganganu a kanta da yawa a cikin wannan aya wanda malamai suka ce ya kai abubuwa daban-daban har guda 13. Daga ciki akwai haɗa ta da bautar gunki, akwai kiranta amalu shaitan, akwai cewa a nisance ta, sannan an ce rijisun ce, sannan kuma an ce nisantanta akwai rabauta a ciki, sannan an ce tana hana mutane sallah da ambaton Allah, sannan aka ce ba za ku hannu ba, sahabbai suka ce mun hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan abu mai maye giya ne, kuma dukkan giya haramun ne. To daga nan aka yi bankwana aka rushe ta, aka dinga ɗebo tulunan giya ana farfasawa, aka samu sauƙi wanda a zamanin jahiliya wannan yana daga cikin abubuwan da suka yi tasiri.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى.
Sannan abu na huɗu akwai rikicin ƙabilanci wanda shi ma ya wato kai inda ya kai, akan ɗan abu ƙanƙani sai a kwashe shekara da shekaru ana gwabza yaƙi ana zubar da jini, har sai da addinin musulunci ya zo Ya rushe waɗannan abubuwa na taƙama da ƙabilanci, taƙama da yare, taƙama da ni ɗan wane ne ko daga ƙabila kaza na fito. Ya zo ya ce mutane da baƙaƙensu da fararensu da larabawansu da waɗanda ba larabawa ba duk ɗaya ne a wajen Allah. Wanda ya fi daraja a wajen Allah shine wanda sikelin imaninsa da tsoron Allahnsa ya fi yawa, amma ba wanda ya fito daga gida kaza ko kabila kaza ko unguwa kaza ko yana da kuɗi ko ɗan mai mulki ba. Ya zo ya daidaita mutane, ya ce kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Dukkaninku daga annabi Adam kuke, annabi Adam kuma daga ƙasa yake. To wannan shine mataki na farko da musulunci ya ɗauka wajen kawar da abubuwa marasa kyau, wanda akwai littafi da aka rubuta aka faɗi abubuwa kusan guda 100 marasa kyau waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tarar a zamanin jahiliya, kuma ya ɗauki mataki daban-daban wajen kawar da su, wanda a rubuta littafi akan wannan. Kuma a cikin Asiratun Nabawiyya as-Sahiha na Dr. Akram ya kawo irin yanayi wanda zamanin jahiliya suke ciki na rigingimu na mulki. Haka na a cikin littafin Ar-Rahiqul Maktum ya kawo bayani dogo a muƙaddiman wannan littafi na irin rayuwar mutanen jahiliya da abubuwan da suke mara kyau waɗanda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama izo ya tara kuma ya sa su a gaba ya ta yaƙi da su. To wannan shine sura na wato zamani da yanayin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama izo ya tarar da mutanensa, banda canje-canje da aka samu na gayyara addinin Annabi Ibrahim da shigo da wasu abubuwa na dokoki da tsare-tsare waɗanda ba su da tushe. Ma'ana dai za mu iya cewa rayuwa a wannan lokaci rayuwa ce da ta kama da rayuwa ta kara zube, ko rayuwan wato daji dazantaka, ko kuma rayuwa wato mara tsari wacce take ainihin wato ba ta da wani sikeli na gane daidai da ba daidai ba. A cikin wannan yanayi ne Allah ya bullo da wannan haske, ya haska duniya, wanda kuma daga nan ne canjin gabaki ɗaya yanayi na rayuwar al'umma ya fara ta hanyar wato fitowar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga wannan ƙabila, daga wannan yanki, daga wannan guri. To wannan shine a taƙaice abubuwa da suka faru a zamanin jahiliya wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama izo ya tarar da su. To za mu ɗora akan inda muka bar tarihin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda muka ce za mu shiga cikin tarihi sosai. Amma a gabana littattafan da wato zan wa mutane ishara zuwa gare su domin neman ƙarin bayani a cikin wasu bayanai waɗanda watakila ba za mu iya yin su a nan ba. Mai buƙatan dogon bayani a ciki sai ya koma waɗancan littattafai waɗanda guda 11 ne, su ne wato za mu dinga ciro waɗannan bayanai daga cikinsu. Na farko akwai Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim, akwai Ar-Rahiqul Maktum na Safiyur Rahman, akwai kuma Asiratun Nabawiyya As-Sahiha na Dr. Akram Diya'ul Umari, sannan akwai Al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir Ad-Dimashqi, sannan akwai Sahihu Siratun Nabawiyya na Sheikh Muhammad Darhuni, sannan akwai Sahihu Sira An-Nabawiyya na Sheikh Al-Muhaddis Nasiruddin Al-Albani, sannan akwai Fiqhu Sira na Sheikh Muhammad Ghazali Al-Misri, sannan akwai Nurul Yaqin, akwai Siratu Ibn Hisham, akwai sira ta Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Waɗannan su ne wato littattafai guda 11 waɗanda su ne za mu shiga cikin sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama kai tsaye ta hanyar bincika su da duba su da kuma abubuwan da suka fi tasiri a ciki. Don haka a wannan mako, kafin mu rufe wannan fili, akwai abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mai ɗaukan mana shiri mun ji labari cewa mahaifinta ya rasu, da haka muna addu'a Allah ya ji kansa. Sannan kuma akwai tambayoyi da muka samu da yawa daga mutane waɗanda suke neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan maganar sira a wannan fili. Insha Allahu nan gaba za mu fara amsa waɗannan tambayoyi bayan mun shiga cikin sira yadda ya kamata. A madadin wacce ta ɗaukar mana wannan shiri, Ummu Sulaiman Sagagi, ni mai gabatar muku da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, da kuma shugaban wannan shiri Umar Sa'idu Tudun Wada, nake ce muku sai wani mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، أترى.